Bani Isra'ila, alƙawari da ƙudiri da yarjejeniya ga bani Isra'ila. Na ɗaya, la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Mun ce wanda zai yi ibada yana buƙatar abu huɗu. Na farko, al'abdu, shi bawan da zai yi bautar. Na biyu, al-ma'budu, wanda za a bautawar. Na uku, al'ibada, ibadar da za a aiwatar. Sannan na huɗu, at-ta'abbudu, hanyar da za a bi domin aiwatar da bautar. Na farko, al-ma'budu, abin bauta, shine Allah ta'ala shi kadai, ba wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah shi kadai. Duk wanda ya sarrafa wani nau'i na bauta ga wani, sawa'un mutum ne, aljani ne, mala'ika ne, dabba ce, ruwa ne, tsirrai ne, sama ce, ƙasa ce, wuta ce, rana ce, iska ce, to ya sarrafa bauta ga wanda bai cancanta ba, kuma ba shi ya kamata a bautawa ba sai Allah ta'ala shi kaɗai. Wannan shine al-ma'budu bil haqq, wanda ake bauta masa bisa cancanta da gaskiya, shine Allah. Na biyu, al'abdu, shi bawa da zai aiwatar da bautar, shine mu ɗin nan da Allah ta'ala ya kira mu bayi, ya ibadi fattaquni, ya ku bayina, ku faji tsorona, ku fa kiyaye ni, ku fa bauta mu. Wannan bawa ɗin wanda yake aiwatar da bauta, in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda. Sannan na uku, al'ibadatu, ita wannan ibada da ake yi ga Allah. Tunda ka yadda za ka bauta wa Allah shi kaɗai, ba za ka haɗa shi da abokin tarayya ba, to abinda za ka bauta wa Allah kuma shi ya kamata ya gaya maka abinda za ka bauta masa da shi. Daka al'ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwali wal af'ali al-zahirati wal batinati. Bauta ta ƙunshi duk wani abin da Allah ta'ala yadda da shi yake so na maganganu da ayyuka na fili da na ɓoye, waɗanda za a bauta Allah da su, to dole ne a koye su daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan na huɗu, at-ta'abbud, hanyar bautar. At-ta'abbudu, ya ake aiwatar da bauta da hanyar da zaka bauta din, shine bauta wa Allah ta'ala bil khawf war raja wat ta'zim wal mahabba bil ikhlas ala sunnah. Za a bauta wa Allah ne da nuna ƙauna ga Allah, da nuna girmamawa ga Allah, da kwaɗayin rahmar Allah, da tsoron azabar Allah, da bauta wa Allah da ikhlasi akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwa guda shida, al-mahabbatu wat-ta'zimu wal-khawfu war-raja'u wal-ikhlasu wal-mutaba'atu li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ka girmama Allah, girmama Allah shi zai haifar maka da mahabba. Ƙaunar Allah shi zai haifar maka da mahabba. Girmama Allah shi zai haifar maka da khaufu da raja'u. Sannan kuma ikhlasi, ka bauta wa Allah shi kadai kuma dan Allah, sannan akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibada ba za ta yiwu ba kuma ba za a ci nasara wajen yin ta ba sai an yi ta da ilimi. Ba a bautar Allah da jahilci, dole a yi ilimi. Na biyu, in an yi ilimi dole a yi aiki da ilimin. Ilimi ba shi da amfani idan ba a aiki da shi. Na uku, dole a yi wannan bautar don Allah. Idan ka yi ilimi ka yi aiki ba ka yi don Allah ba, ka yi aikin banza. Sannan na huɗu, sai an yi akan koyarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan ka yi karatu, ka yi aiki, ka yi don Allah ba akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, har yanzu da sauran rina a kaba.
Sai ka yi wannan sannan da imani kuma. Abu biyar kenan: ilimi, aiki, ikhlasi, mutaba'a, imani. Ko imani, karatu, aiki, ikhlasi, mutaba'a. Duk mutumin da ya tafi lahira ba ta wannan matattakala guda biyar ɗin ba, to zai sha mamaki. Wanda ba su da imani, dama Allah ya ce wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wanda ya je lahira ba imani, dama an tuntsirar da shi a cikin wuta. To wanda ya kuma imani, kaga ya tsallake, me ya rage masa? Karatu. Wanda bai yi karatu ba yana da matsala ta jahilci. Duk abin da za a wa jahili a lahira yana ciki. In duka ne, in mari ne, in naushi ne, duk dai abin da za a wa jahilai kawai ya sa kansa a ciki tun anan. Na uku, wanda ya yi karatun kuma ya yi aiki da shi, to shi kuma ya fita. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. To kayi imani, kayi karatu, kayi aiki. Abinda ake jira abu biyu: ikhlasi da mutaba'a. Me hujja ikhlasi? Ana aghna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i gairi taraktuhu wa shirka. Ana aghna shuraka an shirk. Allah ce ni ne mafi wadata masu tarayya ga barin tarayya, ni ba na son tarayya. Duk wanda ya yi aiki ya haɗa ni da wani a wajen yi, to ni na bawa wancan, ba na so. Allah yana da kishi, ba ya so a yi masa kishiya. Ya ce duk wanda ya yi aiki ni da wani ya haɗa mu biyu ya yi mana aiki guda, to ni na bawa wancan, ba na so. Ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Da haka kenan aikin da ba ikhlasi ba mai rijista ba ne. Sannan mutaba'a, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wancan hadisi yana raddi ga marasa ikhlasi, wannan hadisi yana raddi ga wanda ba sa bin sunna. Da haka sai ka haɗa biyu, sunna da ikhlasi, ikhlasi da sunna. Da wannan ne za a tsira. Allah ya ba mu imani, ya ba mu ilimi, ya ba mu ikon aiki da shi, ya sa mu yi don Allah kuma akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya karɓa ba don mu ba. Wannan ita ce bauta. Illallah, sai Allah shi kaɗai. Wa bil walidaini ihsana. Mun yi bayani jiya akan yadda za a kyautata wa iyaye idan suna da rai, da yadda za a kyautata wa iyaye bayan sun rasu. In suna da rai, ka ɗauki nauyin cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da mahallinsu da walfaya ɗinsu da walwalarsu da jin daɗinsu da farin cikinsu da murmushinsu da dariyarsu da walwalarsu, duk ka ɗauka gwargwadon ikonka, ƙarfinka. Ha a wayi gari suna cewa Allah ya maka albarka, Allah ya baka ɗan da zai maka irin abin da kai mana. Kun ji kissar Juraiju da abin da ya shafe shi, kun ji kissar Uwaisu, kun ji kissar Sahibul Gari, kun ji kissar wanda ya fito za shi jihadi aka ce ya koma ya kula da iyayensa. Mun ba da kissosi jiya masu yawa akan iyaye, ba za mu sake koma kan wannan ba. Sannan kuma mun faɗi abin da za a ma iyaye guda huɗu idan sun rasu. Na farko, a ci gaba da yi musu addu'a. Na biyu, a yi musu sadaka jariya, masallaci ko makaranta ko asibiti ko laburare ko cibiyar koyon sana'o'i ko rijiya ko burtsatse ko wani abu da za su amfana da shi na alkhairi da za ka yi da sunan iyayenka. Sannan muka ce daga ciki akwai ci gaba da alaƙanta kanka da yin zumunta da 'yan uwan mahaifinka da 'yan uwan mahaifiyarka da ƙawayen mahaifiyarka da abokan babanka. Ka ci gaba da yin mu'amala mai kyau da su, shi ma haƙƙi ne nasa. Sannan in yana wani aikin kirki, ka ɗora wannan aikin kirkin ya ci gaba. Sannan in ya yi wani kuskure, ko ya zalunci wani, ko ya shuka wani sharri, Ka yi ƙoƙarin gyara wannan abun domin ka yanke masa sharri, kai ya ci gaba da binsa a bayansa. Wannan duk haƙƙi ne na iyayenmu a kanmu. So sai Allah ya ce wa zil qurba, da ma'abota kusanci, ma'abota kusanci. Su waye ma'abota kusanci? Kusanci da iyayenka da kusanci da kai. A danginka mun kasa dangi kashi huɗu. Akwai dangi da suka fito ta ɓangaren babanka. Babanka shi ma yana da baba, yana da baba. Wataƙila kuma mahaifinka ba shi kaɗai babansa da babarsa suka haifa ba, yana da ɗan uwa da suke uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Wataƙila su ma waɗannan da suke baba ɗaya da babanka, baba ɗaya da babanka, baba da baba ɗaya da babanka, su ma suna da zuriya. Waɗannan su suke ake kira a amam, ammominka. Sannan akwai kuma uwa, ita ma babanka ai tana da baba da baba, wanda ake kira kakanninka na wajen uwa. Wataƙila ita kuma babar taka ba ita kaɗai babanta da babarta suka haifa ba, tana da wa ko tana da ƙani ko tana da ya ko tana da ƙanwa da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Waɗannan su ne akhawal, khala da khal da khala. Khal ƙani kowa da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya da babarka. Khala wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya mace da babarka. In an ce ammi, wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya da babanka, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. In an ce amma, wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya da babanka, ita ake kira wannan. Me kuke kiranta a nan ne? ‘Yar uwar mahaifi. Goggo. ‘Yar uwar mahaifiya fa? Inna. Ya me? Umma. Ya dikko? Wacce ce ya dikko? Ok, kishiyar uwa. To saboda haka waɗan ɓangaren uwa da ɓangaren uba. To akwai kuma ‘yan uwanka da kai ma babanka da babanka suka haifa tare. Akwai shaƙiƙai, akwai li'abbai wanda kuka haɗa uba ɗaya, akwai wanda kuka haɗa uwa ɗaya, akwai wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya. Ta iya yiwa babanka kafin ta haifi babanka ta auri wani, sun haifi ‘ya'ya. Waɗannan ‘ya'yan ana kiransu ‘yan uwanka na wajen uwa. Akwai kuma ‘yan uwanka na wajen uba. Ta yiwa babanka ba ita kaɗai ce babanka yake aure ba, yana auren wata, ita ma ta haihu. To waɗannan ‘ya'yan da matar babanka ta haifa, alaƙarka da su ya ake kiransu? ‘Yan uba. Ba daɗin faɗa. Akwai ‘yan uwa, akwai ‘yan uba. Innamal mu'minuna ikhwatu. Musulmi, me yasa ku ce ‘yan uban juna ba ne? Sai kuka ce ‘yan uwan juna ne. Tare cewa ɗan uwa iri uku ne ai, akwai shaƙiƙi, akwai li'abin, akwai li'ummin. Amma an zo fassara aka ce innamal mu'minuna ikhwatun. Musulmi ba ‘yan uwan juna ba ne? Ba shaƙiƙan juna ba ne? Me yasa aka fassarawa da ‘yan uwa? Saboda ta ɓangaren uwa an fi samun tausayi, an fi samun zumunta, an fi samun taushi da laushi. Amma ba a fassara da ‘yan uba, saboda matsalar ‘yan uba ta yaɗu a tsakanin al'umma. Yanzu babban matsalar da iyaye suke fuskanta shine haɗa kan ‘ya'yan bayan mutuwa. Na ga wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba ma 100 ba. Idan mutum ya faɗi ya rasu, da wuya ka ga ‘ya'yansa sun haɗa kai, musamman idan ubansu ɗaya, uwa kowa da tasa. In ba iyayen ne mata suka yi hankali ba, su kuma manyan su ma suka zama masu hankali ba, wasu daga kan rabon gado za a ɓata. Wasu dama can uban ake tsoro, shi yake haɗa kansu, tunda ya rasu sai a wargaje, kowa ya kama gabansa. Har ka ga wata gabar da take tsakanin 'yan uba, Wanda suke nesa ma ba a irin wannan gabar da su. To me yake jawo haka? Ubanku ɗaya amma ba kwa ga maciji, ubanku ɗaya ba kwa gaisawa, ubanku ɗaya ba kwa zumunta, ubanku ɗaya ba kwa tausaya wa juna, ubanku ɗaya ba kwa haɗa kai. Me ya jawo? Su da ya kamata iyaye su san dabarar da za su dinga haifarwa da 'ya'yansu a cikin zukatansu, yadda ko da baka nan za su haɗa kai su zama 'yan uwan juna, su zama 'yan uban juna, su zama shaƙiƙan juna, su yi zumunta, su haɗa kai. Wannan yana cikin mahimman al'amari, saƙon da ya kamata iyaye su riƙe yadda za su samar da fahimtar juna tsakani. To sannan akwai 'ya'yanka da ka haifa, ɗanka da jikanka da jikan jikanka, ‘yarka da jikanka da jikan jikanka. Kaga waɗanda suka haife ka su ne tushe, wanda ka haifa su ne reshe, waɗanda kuma kuka haɗa ‘yan uwa da su su ne hawashi, shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai da ‘ya'yansu. Waɗannan su za ka ji Allah yana yawan faɗa a cikin Alƙur'ani wajen gado, wajen zumunta, wajen haɗin kai, wajen taimakekeniya, duk da su ake yi. Da wannan haƙƙin ma'abota kusanci, jiya mun yi bayani cewa akwai littafi da wani malami ya wallafa mai suna Silatul Rahim, Dawabit Fiqhiyya wa Tadbiqatun Mu'asira. Wannan littafi risala ce da aka gabatar wajen neman digiri na uku, wanda wani a Fahad bin Sari bin Abdulaziz Al-Nugaimisi ya gabatar. Wani babban malami a Sheikh Abdullahi bin Saleh Al-Fauzan shine yayi muƙaddima akan wannan littafi. To a shafi na 117 ya kawo hanyoyi da za a sada zumunta. Jiya mun yi bayani akan hadisai masu tsoratarwa game da yanke zumunta. Sannan mun yi bayani akan hadisai masu magana akan falalar sada zumunta. Daga cikin hadisan da suke tsoratarwa akwai hadisi guda biyu. Na farko hadisin da ya ce la yadkhulul jannata qati, me yanke zumunta ba shi ba aljanna. Sannan na biyu hadisin da ya ce lokacin da Allah ya halicci mahaifa sai ta ce haza muqamul aizu bik, wannan shine matsayin mai neman tsari da ke da kai. Sai Allah ya ce biki yadda ba an asila man wasalaki wa aqta'u man qata'aki, biki yadda ba in sadar da wanda yake sadar da ke, in yanke wanda yake yanke ki. Zumunta ta ce na yadda, duk wanda baya zumunta a yanke shi daga rahamar Allah. To wannan hadisi guda biyu sun ja kunnenmu ga barin yanke zumunta. Sannan mun kawo hadisai guda biyu masu magana akan sada zumunta. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi fal yasil rahimahu. Duk mai son ya ga abu biyu, Allah ya baka tsawon rai, ya yi maka arziki mai dawwama, to ka dinga sada zumunta. Sannan mun ce sada zumunta tana da amfani a duniya kuma tana da amfani a lahira. Amfaninta a duniya, kaga annabi ya ce Allah zai yalwata maka arziki. Sannan na biyu, Allah zai yalwata maka rayuwa mai albarka, mai tsawo mai albarka. Sannan kuma a lahira za ka zama cikin masu wucewa, in Allah ya yarda kana cikin masu wucewa. Sannan mun kasa mutane kashi uku dangane ga zumunta ko rashin zumunta. Muka ce akwai wasilu, akwai qati'u, akwai mukafi'u. Wasilu shine mai sada zumunta tsakaninsa da 'yan uwansa. Qati'u mai yanke zumunta tsakaninsa da 'yan uwansa. Sannan kuma mukafi'u mai yin zumunta in an masa. Wato shi sakayya yake ma wanda yi, in ka zo ya je, in baka zo ba ba zai je ba. Yana zuwa wa masu zuwa ne kaɗai a cikin dangi.
Ko yana zumunta da masu yin zumunta da shi ne kaɗai a cikin dangi, amma ragowan da ba sa zuwa, ba sa zumunta da shi, baya zumunta da su. Da haka shi sakayya yake a cikin babin zumunta. To shine Annabi ya ce laysal wasilu bil mukafi, walakin al wasilu man iza quti'a rahimahu wa salaha. Annabi ya ce wanda ake masa zumunta yake sakayya, to ba shine mai sada zumunta ba. Mai sada zumunta na gaskiya shine wanda ko an yanke zumunta zai sada ta. Kenan kashi uku: wasilu, muqati'u, mukafi'u. To yaya ake yin zumunta? Wannan shine ba a fiye bayani sosai ba. Za a gaya maka falalar zumunta, a gaya maka hadisai masu tsoratarwa akan yanke zumunta, amma kuma ba a fiye bayani akan to me za ka yi ka shiga cikin masu sada zumunta ba, me kuma za ka yi a ƙirga ka cikin masu yanke zumunta ba. To a nan ne wannan malami ya kawo hanyoyi guda 20 waɗanda za a iya sada zumunta ta kansu. Akwai abin da ya kira asilatu bil af'al. Asilatu bil af'al, sada zumunta a aikace ba da baki ba, da a aiki me za ka yi a ce ka sada zumunta? Na farko ya ce akwai asilatu bil ziyara, sada zumunta ta hanyar kai wa 'yan uwa ziyara. Ka tashi ka tafi, ɗan uwanka yana Maiduguri, ɗan uwanka yana Bauchi, yana Sokoto, yana Yola, yana Abuja, yana Kaduna. Ka tashi musamman ka je tasha ka shiga mota don ka je ka ga halin da yake ciki ku gaisa. Wannan ita ce hanya ɗaya da ake kiranta asilatu bil ziyara, bi ziyara. Na biyu akwai asilatu bi ijabati da'wa, sada zumunta ta hanyar amsa kira idan an gayyace ka. Sai zama ɗan uwanka ne kuma sai ya yi aure, ya ce yana so ka zo wajen walimarsa. Kaga ga amsa kiran walima, ga kuma ɗan uwanka ne. A wajen waliman nan za ku iya sada zumunta tunda ka zo masa wani taro da ya gayyace ka. Wannan shi ma hanya ta biyu kenan, shine asilatu bi ijabati da'wa. Sannan na uku, asila bi iyadatil marid. Hanya ta uku, akwai sada zumunta ta hanyar dubo ɗan uwanka da bashi da lafiya. Ɗan uwanka ne dama, sai aka ce maka yana kwance a gida ko yana kwance a asibiti, sai ka ce a to bari in amfani da wannan dama in je in duba shi. Zuwanka asibiti ka duba shi, ko zuwanka gida ka duba shi, ka samu lada biyu, ladan sada zumunta da kuma me, da ladan ziyarar mara lafiya. Kaga a nan an yi zumunta da me, bi iyadatil marid. Sannan na huɗu da malam ya kawo shine asilatu bittiba'il janaza. Dan uwanka ne dama na zumunta, sai kuma aka sanar da kai ya rasu, sai ka bar abin da kake ka tafi, aka yi masa wanka, aka yi masa likafani, aka yi masa sallah, aka tafi makabarta da kai aka binne shi. Wannan kayi me? Ka sada zumunta ta hanyar zuwa jana'izar ɗan uwanka da yi masa sallah, da yi masa addu'a, da kuma rakiya makabarta a binne shi. Wannan shi ma ya zama hanya ta sada zumunta bil fi'li. Sannan na biyar, asilatu bi islahi zatil bayni. Dan uwanka ne kuna zumunta da shi, sai kuma kaji sun ɓata da matarsa, ko sun ɓata da ɗansa, ko sun ɓata da maƙocinsa, ko suna rigima da abokin aikinsa, ko suna rigima da abokinsa na siyasa ko na wajen aiki, ko mai gidansa ko yaransa, sai ka je kai sulhu a tsakaninsu. Wannan sulhun da kai masa da abokinsa ko da matarsa ko da ɗansa ko da maƙocinsa, shi ma nau'i ne na sada zumunta. Ka sada masa zumunta domin ka taimake shi, ka kawo masa maslaha a cikin rayuwarsa. Sannan hanya ta bakwai, asilatu bil musharaka fil afrah wal muwasatu fil ahzan. Zaka iya sada zumunta, hanya ta bakwai da malam ya kawo, bil fi'li ba a zo bil qawli ba, bil fi'li, Ta hanyar sai ka ji labari an masa promotion a wajen aiki, ko kuma dama aikin kaki yake, sai ka ji labari an ɗan liƙa masa wata sita, ko an liƙa masa wani kan jemage, jemage ne kan shaho, ka ji cewa an liƙa masa shaho, ko an sa masa wata tauraruwa ya ƙara gaba, to sai ka je ka taya shi murna cewa ina taya ka murna. Ko kuma wani darakta ne sai ka ji an ƙara masa gaba, ya zama permanent secretary ko ya zama wani abu, sai ka je ka taya shi murna. Ko kuma ya samu wata ja'iza, aka ba shi wani abin girmamawa, wata lambar girmamawa, ko aka ba shi wani ƙarin matsayi, ko ya ƙara ci gaba, sai ka je ka taya shi murna. Ko kuma gwauro ne, sai ka ji ya yi aure, sai ka taya shi murna aure. Ko kuma a gidan haya yake, sai ka ji labari ya sai gidan kansa ya tare, sai ka je ka taya shi murna. Ko kuma wato yana cikin ciwo ne, sai ka ji labari ya warke, ko ya yi tafiya mai hatsari sai Allah ya dawo da shi lafiya, ko kuma wani baƙin ciki ne Allah iyaye masa, duk taya shi murna akan wannan duk yana cikin sada zumunta. Ko kuma sai ka ji bala'i ya same shi, an masa gobara, ko an kore shi daga wajen aiki, ko kuma ya yi wani hatsari, ko ya samu karayar arziki, ko ya samu wata matarsa ta rasu ko ɗansa, ko wata bala'i dai cikin bala'u'ukan da suke shafa yau da gobe ya same shi, sai ka zama na farko farkon da suka je ka taya shi, me ake kiransa, jaje da jimami. To wannan shi ma yana cikin sada zumunta, amma bil me? Bil fi'il. To sai malam ya tsallaka ɓangare na biyu, shine asilatu bil maqal, sada zumunta kuma da baki. Hanya ta ɗaya shine asilatu bis su'al, ka dinga tambaye ina wane yake ciki, lafiya, yana nan lafiya, ya dawo daga tafiyar nan, ya gama karatun nan, yana ba shi da wata matsala. Irin wannan tambayar, kaifa haluka, yaya kake, yaya rayuwarka, ya me ake ciki, kana jin in ana cikin daɗi ka taya shi, ana cikin damuwa ka taya shi jaje da jimami. Wannan yana cikin asilatu bil maqal. Sannan akwai asilatu bil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Dan uwanka ne sai kuma ka ji yana sabo, yana aikata laifuffuka, sai ka tashi ka je har gida, kuka shiga ɗaki kuka rufe, ka ce ka san alaƙar mu da kai, kai wana ne ko ƙanina ne, ko babanka da babana uwarsu ɗaya ko ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko babarka da babata uwarsu ɗaya ko ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko kai wana ne ubanmu ɗaya, ko ƙanina ne ubanmu ɗaya, ko ɗan yata ne ko ɗan wana ne, ko ɗan ƙanin babana ko ɗan ƙanin babata ne, kaga dai akwai jini. To na samu labari ka faɗa cikin kuskure, shi yasa na zo mu tattauna domin in ji haka ne ko ba haka ba ne. Ka san ɗan yana so ka bashi ƙofa ya ɗan fita, kakai attacking ɗinsa kai tsaye, sannan in ji abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, kuma in ji dalili. To kaga ta nan ka samu ƙofar da za ka yi man nasiha, kuma kai da shi zai ji daɗi, zai karɓa. To wannan shi ma yana cikin sada zumunta, ka ceci ɗan uwanka da ya faɗa cikin wata matsala ta hanyar yi masa nasiha da wa'azi. Sannan akwai asilatu du'a, akwai sada zumunta hanya ta huɗu ta hanyar addu'a. Kawai ka shiga ɗaki kai sallah raka'a biyu nafila, ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, akwai ɗan uwana wani bai sani ba, ban gaya masa ba, kuma har abada ba zai sani ba, ni ne masa addu'a. Allah ina roƙonka, yana cikin damuwa ka yaye masa, ba shi da kuɗi Allah ka bashi, ba shi da mata Allah ka bashi, ba shi da gida Allah ka bashi, yana da damuwa Allah ka yaye masa. Daga ni sai kai Allah kawai na gayawa, shi ma har abada ba zan gaya ba. Sai gari ya waye kawai sai ka zo ka tarar da shi da katuwar mota, da katon gida, da farin ciki, da jin daɗi. Ya zo yana gama kai wallahi duk damuwa ta Allah ya yaye min. To kaka ce ai ni ne ma addu'a ce. Da kace ai addu'a ta ce Allah ya karɓa. A'a, ya ce duk mutumin da ya ma dan uwansa addu'a bi zaharil ghaib inda ra'asihi malakun yaqul laka misla ma da'awta li akhika. Idan ka shiga ɗaki ka kulle, daga kai sai Allah kawai, ka roƙa ma wani arziki, ka roƙa ma wani wadata, ka roƙa ma wani shiriya, ka roƙa ma wani jin daɗi, Allah ya amsa, Kai ma a kusa da kanka akwai mala'ika da Allah ya ajiye, yana cewa ci gaba da roƙo, kai ma Allah zai baka irin abin da ka roƙa masa. Kaga ba buƙatar ka gaya masa, in ka gaya masa ka ɓata addu'a. To wannan ma yana cikin sada zumunta. Wa yake irin wannan zumuntar yanzu?